Mai ban tsoro, hadisin Thauban. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la'alamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawmal qiyamati bi hasanatin amthali jibali tihamata bidan fayaj'aluha Allahu haba'an mansura. Annabi ya ce akwai waɗansu mutane a al'ummata, la'alamanna aqwaman, annabi ya ce zan gane su, zan san su, ya atuna yawmal qiyama, za su zo ranar alkiyama, bi hasanatin, da ayyukan alkhairi, amsali jibali tihamata bidan, yadda kasan duwatsun Tihama manya-manya farare kan ga ayyukan alkhairi, fa yaj'aluha Allahu haba'an mansura, Allah sai sheke aikin ya zama kura watsatsi. Faqala Thauban, Sauban sai ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, sifhum lana jallihim lana Allah na kuna minhum wa nahnu la na'lam. Yace manzon Allah, siffanta mana mutanen nan, fito mana da abun fili don kar muna cikin su ya zan ba mu sani ba. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce amma innahum ikhwanukum wa min jildatikum. Annabi ya ce ayya, ai yan uwanku ne, fatar ku ɗaya, wa ya'khuzuna min al-layli ma ta'khuzun, yadda kuke tashi cikin dare ku yi qiyamul layli, su ma suna tashi su yi qiyamul layli, walakinnakum, sai dai su aqwamun, waɗansu irin mutane ne, idza khalau bi maharimillah, in sun fake da sabon Allah, in ta hakuwa sai su fada cikin sabon a bakin mel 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 mel, amma su ma in sun buya sai su fada cikin sabon Allah. Malamai suka ce to me bambancin su da wancan da annabi yake cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin, al'umma ta za a musu afuwa sai wadda ba su bayyanar da laifukan su, masu bayyanarwa ne ba za a musu afuwa ba. Jama'a mun fahimta? Ai kaga su sun ɓoye ne suke yi. Bambancin su da waɗancan, su waɗannan suna ma nuna suna kyaman waɗannan masu laifin. Jama'a mun fahimta? Suna nuna wa mutane a zahiri. To yadda suka yaudari bayin Allah, haka aikin da suka je da shi sai lokacin da za su amfana Allah ya lalata shi. Ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari furucinka ya dace da aikinka. Ka yi iya ƙoƙari.